Yana aure da matarsa, sai matarsa ta je kasuwa. Da ta je kasuwa sai ta je gaban wani shago sai ta wuce. Mutane mu kasan da suke wasu fasikai, suna ganin ta wuce sai wani kallo ma wani kalli, kai wannan akwai kaya wurin nan. Ashe ta jiya. Sai ta dawo. Bayan ta dawo sai ta iske su uku na guda ya daga, amma biyu na nan. Sai ta ce kai mina na miji kun faɗi dazu. Ku ce a ban faɗi komi ba. A ce a ko dai faɗi, a ban faɗi komi ba. Ta ce ba na ji kuna cewa akwai kaya ba? Sai ya ce eh gaskiya ne, gaskiya ne, mun faɗi, mun faɗi. Suna sun gano yanzu ta gano su. Sai ta ce to akwai kaya amma babu mai so. Sai guda ce to ni ina so. Ce to shikenan ina kike? Shikenan sai ta bashi address, full address ɗinta. Ko mata aure ta. Ta ce ba zaura ta. Sai ya tashi kuma ya bi yana tambaya, yana tambaya har gidan. Ko da ya je ya sallama sai mijinta ya fito. Da mijinta ya fito sai ce gashi gashi gashi. Sai ce to sai ya shiga wajenta. Sai ce mata wani na gashi gashi ya zo. Ta ce eh kakka damu, ni gaya masa bazaura nake, saboda ka zo da ni da kai mu haɗa kai mu ci kaya dukiya a gare shi, babban shago. Ka yadda ka ce mai eh bazaura nake, kai kuma yaya na kake. Ya yadda da yake soko na. Sai ya yadda. Ya ce to shikenan. Sai hito yake ma, sai ya ce ya gaisa da shi, yake mai eh lalle bazaura ta gata gata gata. Ya ce to a kira ta, yana son ya yi magana da ita. Ya turo ta, ta yi kwalliya ta hito, aka zauna aka hira, ya ɗauki kuɗi ya bata, suka je suka rabu. Shikenan yau ya zo, gobe ya zo, yana zuwa hira. Ƙarshe sai ya ce to a sa mai ranar ɗaure aure. Sai suka sa mai rana, ranar ɗaura aure. Eh, ina za a ɗaura aure? Sai suka ce to dama gari kasuwar da aka same shi shi nan yake, ita kuma garin na gaba, duk na san sunayen garuruwa amma mun faɗi. Kana ji? Sai aka suka ce to can za a koma a ɗaura auren, ka a ɗaura a nan, domin aka ɗaura a nan akwai masu biɗanta da yawa, rikici za a yi, to ka yadda a je can garin ku a ɗaura. A ba sabon birni na ba, ai Neja ce. Kana ji? Sai ya yadda. Sun kai an kai yadda a hakan. Aka je aka ɗaura auren. Aka ba da kuɗi 60,000 shine sadaki. Ta ɗauko 60,000, an ka ɗaura aure, ta ɗauko, an ka ba da sadaki, ta ɗauko 60,000 ta kama mijinta da sunan shi aure wanta. Aka zo aka haɗa komi wa komi, aka ce to an ka kai ta waje ne, ta yi sati ɗaya ta dawo. Shi kenan aka ci gaba da tafiya haka. Ta zo ta yi sati ɗaya nan, ta koma can ta yi sati biyu, sati uku, ta dawo. Shi yana kawo ta matsayin ya kawo ta ganin gida. Ita kuma shi ko wancan yana ganin shi, ita kuma tana dawowa gidan mijinta na biyu. Eh, ciwon na tsohon mijinta, shi wancan sabon miji in ya kawo ta wajen tsohon miji, ya kawo ta ganin gida shi a wajensa. Ita kuma a'a, ta kare ba wancan kwanaki ne, to za ta dawo ga miji na biyu, second husband, ta yi masa shi ma nashi kwanaki. In ta yan kwanakinta kuma sai wancan ya zo ya ɗauke ta kuma su tafi. Shi bai gane ba, bai sani ba. A'a, ba wanda ya sani, su ɗaya suka sani, daga ita sai mijin ganata da ya ce wana. Aka ci gaba da tafiya, aka ci gaba da tafiya, har sai da ta haihu ɗaya, ta sake haihuwa na biyu, ta ɗauki cikin na uku. Tana da ciki na uku, sai wancan ta ce mijin gana ta sabo alhaji tana son ta je gida. Kuma wani abu, duk sanda ta haihu sai shi wanga tsohon mijin ga, ko in ce mijin farko, sai ya ce to nan za a gida ne za a zo a yi zane suna, tuna shi an wan yarinya a zo na a yi zane suna. Shi ko wancan sai ya ce shi ba wani abu na ba, ba komi, a ta can a yi zane suna. Shi bai sani ba, a zo a yi zane suna. Ha haihuwa biyu, ga na uku.
Sai sannan ya taho, don ya ce mata ta zo, ta ce tana son ta zo ganin gida. Ya ce to na baki kwana 2. Ta zo ta yi kwana 1, kwana 2 ta ki komawa. Kwana 3 bai gane ta ba, kwana 4 bai gane ta ba, kwana na 5 sai biyo sawu. Ko da yake zuwa zai shiga cikin gida, ya sallama, mai gidan bai hito ba. Zai shiga, sai makotan suna zaune suka ce a kai ko kakka shiga gidan mutane. Sai ce ban gane gidan mutane ba, gidanmu na ba. Ya ce ban gane gidanku ba. Ya ce matata na ciki. Wace ta matarka? Sai an ɓaci sunanta. Suka ce a wannan kan mata aure ta kuma gidan mijinta take. Yake ni mata aure ta gidan mijinta take, mata aure ta gidan mijinta take. Ya ce a wallah yau shekara mu 4 mun shiga shekara ta 5 tana matata, kuma har da 'ya'ya gare mu. 'Ya'ya nawa? 'Ya'ya biyu. A ba 'ya'yanka na ba, 'ya'ya nai na. Wane wani a wani ba wan tana ba, ai wan tana shi ya bani ita aure. Suka ce kai to magana nan ta girma. Suka ce ta girma. Aka je aka kira 'yan sanda, aka ce dole a zo a yi bincike. Ko da aka zo an ka 'yan sanda suka kama su gaba da aka arrestin ɗinsu, aka je police station, aka bincike, aka gano yadda take, aka tura kotu. Alkaliyan an ka zo aka karanta, shi wancan tsohon mijin sakare sakare sai hito ya faɗi gaskiya, ita ma ta faɗi gaskiya. Shi wanga na biyu da bai sani ba, ka ce to kai aka ce wallahi ban sani ba. Ake amma kai wani ka ce amana ta, in na san matarka ta ni zan yi da ita, ka ce amana ta. To shine alƙali ce to da ita da shi a kai su gidan yari. Shi kuma wanga da bai sani ba, tunda ya tabbata bai sani ba, kuma ko su sun tabbata bai sani ba, shi ko ya koma gida ya jira binciken da za a yi, shin ƴaƴan nawa na. Ni ma ta hanyar da yasa ni samu wannan labarin, wani na ya turo mini bayan ana cikin wannan case, sai turo mini audio wai don Allah ƴaƴan nawa na. Eh? To asibiti ko asibiti ta ce wanga na biyu adda ita adda su, wanga na biyu ana samun ƴaƴa babu aure. Ai babu aure, babu aure. Kai Allah shi sau kwama kyala. To na biyu irin wangana, na uku irin wangana ya kusa da shi, amma ban haɗi.